Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo shi, inda ta shigowar ta kai hujji ta kwana ɗaya, to za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun gayyato shi ya shigo cikin zauren, domin dai akwai abubuwa da dama wanda za mu iya cewa in za mu shafa kimanin awa 10, kusan watanni, shekara guda, ba za mu iya ƙididdige ayyukan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi ikon gudanarwa a wannan ma'aikata ta sadarwa ba. Wanda duk wanda ya san wannan ma'aikatar a baya ya san yadda take, kuma in ka kalli ta a yanzu ka san cewa tabbas wannan ma'aikata ta yi dace, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi zurfin tunani da ya kawo shi Sheikh Dr. Isa Ali Pantami a matsayin minista na ita wannan ma'aikata. Akramakallahu, barka da shigowa cikin wannan zauren.
Ta assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da saduwa da kai da kuma sauran 'yan uwa ma'aikatan gidajen rediyo da kuma al'ummar da ke sauraron mu na kusa da nesa, insha Allah.
To, wannan shiri kai tsaye na zuwa muku bayan ga nan inda muke watsa shirin kai tsaye, wato gidan rediyo na Progress Radio. Za kuma a saurari wannan shirin ta gidan rediyo na Vision FM, Jewel FM, Amana FM da kuma gidan rediyo na gwamnati, wato GMC. Wato gidajen rediyo guda biyar kenan wanda a halin yanzu kai tsaye dukkanin al'umma suna sauraron mu, ba wai a faɗin jihar Gombe, kusan a duniya gabaki ɗaya, tunda duk gaba ɗaya ana sauraron mu a kafafe na sada zumunta. Suna na Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. Ta Dakta, da farko mu fara kallon babban makasudin zuwanka, wanda musamman ma dai abin da ka kaddamar a yau ɗin nan a cikin jami'a ta mallakar gwamnatin jihar Gombe, wanda aka horar da mutane fannin aikin gona irin na zamani. Wani ƙarin haske za ka yi wa masu sauraro kan wannan shirin da kuma hikimar ƙirƙiro shi kansa wannan shirin?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina aiki da wannan dama na farko na gaida 'yan uwa 'yan jihar Gombe da mazauna jihar Gombe da kuma makwabtan jihohi da ke sauraron ɗaya daga cikin waɗannan kafofi guda biyar da ake watsa wannan shiri kai tsaye, da kuma fatan alkhairi zuwa gare su. Na biyu, ina wannan aiki da dama ga 'yan uwa da suke ban samu gamuwa da su a ɗaiɗaiku ba, waɗanda suke ko aminai ko 'yan uwa ko kuma abokanan zama ko iyaye ko yayu ko ƙanne ko 'ya'ya da ba mu sadu ba ne, fatan alkhairi gare su. Na uku, akwai rashe-rashe da aka yi da dama a cikin gari wanda mafiya yawansu na samu dama na je na yi ta'aziyya wa kuma wasu an wakilce ni an yi ta'aziyya, kamar rasuwar Alhaji Usman Faruk wanda na samu zuwa da kaina, kuma rasuwa ta Durbin Gombe, rasuwa ta Sanata Sa'idu Umar, wanda na samu ikon an yi sallah da ni a Abuja, kamar rasuwa na Dr. Sanata Sa'ad da makamantansu, da kuma 'yan uwa da dama da ban ambata ba. Gabanin nan akwai na kamar Alhaji Ahmadu Haruna wanda duk na je na yi ta'aziyya. Ina aiki da wannan dama ga waɗanda na musu ta'aziyya da wanda ban samu gamuwa da su ba, da fatan alheri ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Waɗanda ma ban samu ikon ambaton waɗanda suka rasu ba saboda ƙarancin lokaci, ga duk wanda ya rasa nasa, ina aiki da wannan dama ina ta'aziyya da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa can ɗin ya fi nan. Gaba na huɗu shine tambaya da kai, abin da ya kawo ni. So na farko, abin da Bahaushe ke cewa wai aiki da dutse ɗaya.
A jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
To, tsuntsu guda biyu ko uku ma da dutse ɗaya, a kamar yadda kes ke faruwa. Zuwa na farko, gaskiya akwai gayyata ta ɗan uwa mai girma gwamna Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya da ya mini don zuwa ƙaddamar da Gombe Development Plan, wanda yake na shekara 10 da yau aka ƙaddamar a gidan gwamna, kamar daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 1 da 'yan kai, awa 3 da 'yan kai muna wurin. Na biyu kuma akwai gayyata ƙarƙashin ma'aikata ta, wadda ni ne mai masaukin baki kuma ni ne bako na musamman, shine ƙarƙashin ma'aikatar bunƙasa fasahar zamani ta ƙasa wanda ake gabatarwa a jami'a. So da saɓanin su kwanaki 'yan kaɗan ne, bai wuce 3 ba, to tafiyar ta yi yawa.
Watan nan na san na shigo Gombe ya kai sau uku ko hudu, to zama Abuja ma ya gagara saboda shigowa din ya yi yawa. To sai na ga bari na gwama su wuri ɗaya. To sai muka fara da taro na gwamna, sanda aka kammala komai sai kuma muka je muka wancan su. Haka mun yi aiki ne da dutse ɗaya muka jefi tsuntsaye guda biyu. To dole ya zama na da za a yi taron NITDA ɗin sati da gaba, sai muka ce to a matso da shi tun daga wannan, mu bar gwamna duk yadda ya tara mu sai yadda ya sallame mu an kammala, tun da wancan karkashin kulawar mu ne sai mu je mu yi. Kuma wancan ɗin taro ne kawai da ya tara matasanmu waɗanda ake so a karantar da su wannan harka ta noma ɗin. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, iya daga cikin tsare-tsare na gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, GCFR, wajen ganin an bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fasahar zamani. To wannan shi ne sai muka zo da wani tsari ƙarƙashin policy da Federal Ministry of Communications and Digital Economy ta yi na gwamnatin tarayya, shine National Digital Economy Policy and Strategy for a Digital Nigeria 2020 to 2030. Wannan kundin da aka shine na ƙoƙarin zamanantar da tattalin arzikin Najeriya a cikin tsawon shekara 10, shine medium term plan kenan, a cikin kamar shekara 10. A cikin tsarin, kamar yadda na sha faɗa, shine shi a yau ICT ko kuma Information and Communications Technology ko na'urar fasahar zamani ba kawai wani bangare ne mai cin gashin kansa shi kadai a gefe ba, ya zama kusan shine mabuɗin buɗe alheri da arzikin kowane ɓangaren tattalin arziki. Yau a ɓangaren education, ilimi, dole sai ka aiki da na'urar fasahar zamani, in ba haka babu zai lalace. Yau gidan rediyon ku dan mun muka cire digital technology, to sai ka ga kun koma kaman irin akawu ko kuma irin gwano gwano mai sanarwa. A asibiti in ka cire fasahar zamani sai ga abun ya koma kaman wani tsari ne na maganin gargajiya. So wannan sai zama ƙoƙarinmu shine mu saka ilimin fasahar zamani a kowane bangare. To daga cikin wanda muke yanzu shine bangaren harkar noma. Harkar noma kusan shine babban arzikin da Allah Ta'ala ya bamu, musamman a arewacin Najeriya. To sai muke aiki da al'amarin fasahar zamani mu shigar da shi a cikin harkar noma don mu zamanantar da noman, ya zama matasanmu da suke ga kamar ma suna kyaman noman, cewa ba wani abu ne na ci gaba ba, su gane shi ma noman ya zama abu na fasahar zamani. Mun yi wannan shiri din kamar a jihar Jigawa watanni da suka gabata, mun ƙara yin wani misali a jihar Ekiti. Na farko da aka yi mun yi a jihar Gombe, amma mun yi abu da ake cewa pilot, dan gwaji ne. Wancan karan mutum 15 aka yi, to wannan kuma mutum 140. Kuɗi da muka ware don a yi wannan, akalla yanzu wanda za su amfana, waɗanda suke training din, mutum 140 ne. Za a ba wa kowa na'urar fasahar zamani, za a ba da wani abu na janareto, za a ba su iri na noma da wasu abubuwa duk da suke bukata. Akalla mutum 140, muna da estimate za mu kashe musu miliyan 85. Kowane mutum zai zama akalla an kashe masa naira 600,000 da yan kai. So wannan shine abin da ya kawo mu ganin an zamanantar da harkar noma kamar yadda kasashe da yawa suka yi a duniya, kamar the Netherlands yadda na faɗa a wurin taro ɗazu, ƙasar Brazil suna yi, ƙasar China suna yi, ƙasar Italy suna yi, a nan Afirka Ghana sun fara wani bangare. To ƙoƙarin mu kenan, tun da albarka da Allah ya bamu musamman a arewa shine harkar noma, to burinmu shine a zamanantar da harkar noma din, ya zama nan gaba ba ma sai mutum ya je gona ba, akan rufin ɗin gidansa yanzu ana iya yin noma, akan kwanan gida sai a hau, musamman in dai ba wanda yake mai Abin nan bane.
Na laka.
To ana yi yanzu, ka je Turai haka ake yi. In kana da ɗan backyard a gidanka, dan wajen kiwon dabbobi, ana iya yin noma. Noman sai a yi shi hawa hawa, sai a yi hawa biyar. A kowane hawa ɗaya sai ka ga ba ƙaramin albarka ake samu ba. Kuma yakan takaita bukatan aiki da ruwa a wasu wuraren aka yi aikin, kashi 90 cikin ɗari ruwa ba a bukata. Sannan maganin kwari ba a bukata, taki mafiya yawa ba a bukatar su. So wannan shi ne abin da insha Allah ta'ala.
To mu kalli wannan babban abin da yake gaban ita ma'aikatar ka tun lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya haɗe ma'aikatar nan da take samar da katin ɗan ƙasa da kuma ita dawo ƙarƙashin kulawarka. An ga abubuwa da ka fito da su na canje-canje wanda za a iya cewa ba sabon ba, ba a taɓa ganin sa a tarihin Najeriya ba sai a cikin zuwa. Wace irin hikima da basira ka fito da shi, musamman haɗa wannan lamba da kuma kati masu katin lamba waya? Shin kana ganin hakan Zai kawo ƙarshen sayar da layi wanda ba a yi rajista ba?
To, na farko abin da zan gaya shine ba kaman haɗa ministry aka yi da National Identity Management Commission ba. Ministry ba a haɗa ta da parastatal ɗin da sai dai kawai an dawo da parastatal ɗin ƙarƙashin kulawanka. Abin da ya faru, gaskiya ta Allah, shi shugaban ƙasa da kansa ya umurce ni da cewa yana so na kula da ma'aikatar National Identity Management Commission. Akwai lokacin da na je in same shi da wasu bayanai na gabatar masa. Bayan mun kammala, sai ya ɗauko magana, sai ya ce ma'aikatar wannan kati na ɗan ƙasa ko kuma nambar ɗan ƙasa, don damuwar mu shine ka mallaki namban ba katin ba. Sai tambayan wasu shawarwari na, sai na faɗa. Da na kammala, ban kira abu da ya shafe ni ba, ban kira kaiwa. Ina kammala sai ya ce mun, "To kai zaka kula da ma'aikatar fasahar zamanin, ba wani zai ba, kai nake so ka yi." Sai na yi shiru. Sai ya ce, "Ko kana da ja?" Na ce, "Ai ban isa na yi ja ba, tun da umarni aka yi, shi kenan." To yadda abin ya faru kenan. Sai ya ce, "To don haka kai nake so ka kula da ita." Wannan ma'aikata tana da matukar muhimmanci, shine National Identity Management Commission. Ma'aikata ce da samar duk wani ɗan ƙasa ya zama iya da wata namba da take unique, wato duk ƙasar ba mutane biyu da ke da namba iri ɗaya. A ce unique, kowane mutum nambarsa daban ce, ya zama duk ɗan ƙasa ya mallake ta, daga yaro da babba, namiji da mace, birni da ƙauye, ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, ɗan siyasa, almajirin ilimi, fasto, liman, profesa, a ladan, kowane mutum ya zama ya mallaki wannan. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya sai ta yi wannan. Ba a taɓa yin wata ƙasa a duniya da ta ci gaba ba ta da abin da muke kira foundational ID ba. Wato wannan foundational ID, duk abin da za a gina a ƙasa, wannan shine cibiyar, shine foundation ɗin. Kamar gini ne, a zo ba a yi foundation ba a gina gida, babu foundation, zai yi karko? Ba zai yi ba. Ko ginin ƙasa sai ka ga an yi wani ɗan tsari kamar a matsayin foundation. To yanzu kai ginin block kawai, ka share ƙasa ka gina, ba kai foundation ba, baya yiwuwa. To wannan shine foundational ID. Duk ƙasar da take so ta bunƙasa tattalin arziki sai ta yi wannan. Duk ƙasar da ke buƙatar yadda tana da tsari da planning sai ta yi wannan, saboda da shi zai taimaka a gane daga shekara 1 zuwa 2 how many percentage muke da shi, matasa mutum nawa ne, mata nawa ne, dattawa mutum nawa muke da shi, how many percentage muke da shi. Duk wannan zai taimaka maka a kwamfuta, daga kayi running sai ka gane 'yan ƙasar ka adadi mutum nawa ne, zangon shekara kaza zuwa kaza mutum nawa ne. Kaga a nan za ka yi planning wa dattawa, ka san su nawa ne. In za ka yi planning wa yaran da aka haife su a shekara 1 don wani tsari nan gaba, ka san nawa ne. In kana da tsari wa matasa 'yan shekara 18 zuwa 25, ka san nawa ne. To wannan shine muhimmanci. Ko me za a yi sai an yi aiki da shi. Daga ciki ko harkar tsaro a duniya ba a magance ta sai da wannan. So da kaga tattalin arziki sai da wannan, social development sai da wannan, education, harkan ilimi, sai da wannan, health, kiwon lafiya, sai da wannan, harka na defense sai da wannan, harka na agriculture sai da wannan. Kana da wannan zaka gane manoma nawa kake da su, kowa iya da numbers sa, daga an tashi kawai mun san adadi kaza, ko me za a musu kai tsaye sai a musu. Amma in babu wannan, to sai a yi ta baku wani lissafi, alƙalumma na ƙarya da baku sani ba. Sai a ce a IDPs kaza akwai mutum miliyan 3, an je an kai musu kaza. Sai ka je sai ka samu wataƙila bai kai mutum 10,000 ba a wurin, kuma sai ga kuɗi na gwamnati ya salwanta. Amma in akwai wannan, kawai kowa iya da unique ID, mun san IDP kaza mutum nawa ne. So da haka in za a ba su sako kai tsaye ana iya ba su, kuma da wannan numban ana iya buɗe maka account a banki, ba sai ka je bankin ba.
Na ga yanzu kana son a ce a daina amfani da BVN ma a mai da
Haka ne, duk yana ciki. To wannan shine ka'ida. Yanzu misali, in ka je America suna da number, sunanta Social Security Number, SSN. In ka je Ingila suna da ita NIN, kamar mu sunanta National Insurance Number, maimakon mu identification nasu insurance number. In ka je Saudiya suna da ita, ita ake kiranta iqama number ko Abshir da suke aiki da shi, wato iqama number, number ka na zama auren. In ka je India, duk population ɗinsu da yawansu wajen 1.2 billion mutane, suna da ita, shine wanda suke kiranta Aadhaar. In ka je Pakistan suna da ita, misali Nadra. To akwai ƙasashe da dama. In ka je nan United Arab Emirates suna da shi. So babu wata ƙasa a duniya da ta yi tsari kuma take tafiyar da tattalin arziki yake ci gaba, kuma take da samun aminci na tsaro, kuma ake ba wa mutane kulawa a asibiti ko ilimi face tana da wannan. Amma mu ba mu da shi har yanzu. Akwai dokar da ta ce a yi, amma before dawo da ma'aikatar wurina, ma'aikatar na akalla shekaranta kafin ta zo jina 13, amma babu wanda suke da shi. Yanzu adadin waɗanda muka samu suka samu wannan namba a cikin wata 4 kacal daga ran da aka gama sallama ma'aikatar zuwa gare ni, ya fi waɗanda suka samu na shekaru da yawa a cikin ɗan takaitaccen lokaci. Saboda me? Saboda muhimmancin ta muka gane.
Tambayar da kai na shine gwama namba ɗin ɗan ƙasa da SIM. Akwai fa'idodi da yawa. Na farko, ko a digital economy, wato tattalin arzikin fasahar zamani, akwai abubuwan da muke kira su ne prerequisites, wato abubuwan da dole sai an yi su a bunƙasa tattalin arzikin fasahar zamani. Foundation ɗin gaba ɗaya shine digital ID, wannan namba ɗin. A kai ake gina tattalin arzikin fasahar zamani. Bayan nan sai a samu broadband penetration, ya zama internet ya shiga wurare duk da ake bukatansa. Yana daga cikin abin da ake so. Akwai bank account, sai an samar wa 'yan ƙasa, mutum ya zama kowa yana da account a banki da yake iya shiga online kawai ya tura kuɗi ko ya karɓi kuɗi ko ya duba balance ɗinsa. To irin waɗannan abubuwan su suke sa a bunƙasa tattalin arzikin fasahar zamani. To a ka'ida idan aka yi hidimar mu na yin SIM, muna samun ƙorafe-ƙorafe da dama na waɗanda suke agents, wato suke rijista na SIM a kan layuka, ba sa yin abin da ya dace. Lokacin da na zama aka tura ni na kula da ministry na sadarwa ranar 21 ga watan Ogusta shekara ta 2019, na samu a lokacin a Najeriya ba a ma san adadin SIM da ba a musu rijista ba. Wannan SIM da ba rijista, da su ake sace mutane, da su ake karɓan kuɗin fansa, da su ake shirya a kai hari, da su ake shirya a je a zagiwa ne, da su ake zuwa a maka ɓatanci ko a yi masa ɓatanci ko a yi wani ɓatanci ko a tura wani sako ba a san waye mai shi ba. Waɗannan abubuwa sun yawa a ƙasa, kuma an bar wurin birjik ba tsari. Abinda na ya farko, sai na umarci Nigerian Communications Commission, NCC, na cewa ina so na gane adadin SIM a Najeriya da ba a musu rijista ba, da waɗanda aka yi rijistan amma rijistan ya zama akwai ya babu ne ta ɓangaren da ba ka iya gane hakikanin waye mallaka. Ba a taɓa sanin a lokacin, ba a ma san adadin mutum nawa ne ba su da rijista ba ko SIM nawa ba ne. A cikin sati 2 na ba su, na ce dole sai na sani. Sai aka yi abin da ake cewa audit exercise da gaggawa, sai aka bani adadin SIM layi ɗaiɗai 9,200,000.
Ba rijista.
Babu. In ma akwai, ba a iya gane waye mallaka. A lokacin na ba da umarni, duk wanda bai da rijista an bashi sati 2 ya je kammala rijista din, wanda kuma bai ba za a rufe layinsa. Ranar 25 ga Ogusta shekara ta 2019 deadline din ya kare, ranar ta yi. A ranar waɗanda muka rufe layinsu mutum 2,400,000. A wannan lokaci za ka kula da aka rufe layukan, da taimakon Allah, ka je ka kula da muka yi ƙarshen September, October, November, December, January. Tsakani da Allah za ka ga hatta garkuwa da mutane kusan ya ƙare a ƙasar. Ya ragu da sama da kashi 90 cikin 100. Saboda me? Saboda alherin wannan abin da aka yi. To waɗanda muke da su agents, mafiya yawa gaskiya yaranmu ne, ƙannanmu ne, sai suka wato kamar wasu daga cikinsu, don wai ba duka ake lalacewa ba, amma mutum ɗaya, biyu, uku in suka lalace, shikenan sai ga duk al'amari ya lalace. To sai suka yi wani kuskure ta inda sai mutum yana yin rijista na SIM, ya san doka ta hana a yi rijistan SIM da ainihin Zanen yatsun wani a sayar wani.
Zanen yatsu.
Sai suna wani tsari don su samu kuɗi, kuma sun san mutane ba su so in za a sai SIM a gane su wane ne. Sai mutum yana agent ya kafa shago. Mu mun ce a ɗauke su ne don su ci abinci, amma duk abincin da za su ci fa, kula da tsaron ƙasar mu shine mafi muhimmanci. Duk gwamnati mai hankali, abin da ya muhimmanci a wurinta shine kare rayukan al'ummarta. Duk abin da gwamnati za ta yi a duniya bayan wannan ne, ya zama dai rayukan mutane an kare. Sai muka fara samun korafe-korafe na cewa agent ɗin nan sukan yi aiki da zanen yatsun mutane, sai a kira yaro ɗaya, sai a masa rijista, sai a yi ta ɗaukan biometric, wani sai a yi kaman guda 50 ko 100, sai a shiga online a ɗauki wasu hotuna da ba a san da su, sai a sassaka, sai a saka sauran bayanai gaba ɗaya kawai, sai a yi rijistar SIM, sai a ajiye, sai a ce in ka zo sai a ce kana son ka samu wanda aka yi rijista ne, ba sai ka ba da bayanan ka ba.
Mai rijista ba.
Sai a ce za a ƙara maka 300 a kai, za ka ƙara 300, sai ka ƙara, sai a baka. Sai suka fara yi. Kaga mun yi gyara a baya, mun kuma bar agent nan don su ci abinci, to sai zama da su ake aiki ake cutarwa. Duk SIM ɗaya da aka yi garkuwa da wani, in mun bincika sai mu samu ba a kamfanin wayan aka yi rijista ba, a wurin agents ne. Sai ka samu ko bakin kasuwar anguwa kaza, ko a ƙauyen local government kaza a Potiskum, ko gari kaza a cikin Jalingo, ko anguwa kaza a Darazo. Irin waɗannan yaran da muka ɗiba wanda 'ya'yanmu ne, su suke yi, sai su riƙa yin abin da bai dace ba. Wannan ya sa hukuma ta ce to tun da aikin hukuma na farko a duniya shine kare rayuka, so duk wani abin da za a yi a duniya wannan shine dole zai zama number one. In ka duba kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999, ƙarƙashin section 14 subsection 4 under article B, cewa the responsibility of each and every government is the protection or the security and welfare of its citizens.
To da suka yi wannan abubuwan, malam, ya mai da hannun agogo baya. Da na samu wani rahoto a kai, na kuma yi bincike, don ina bincike. Sanda na sa a zaga wajen agents a nan Gombe, na sa an je a Yobe, an je a Kano, an je a Ibadan, an je a Lagos, an je a Katsina, an je. Sai a zo a samu agents, sai in turo mutane da fararen kaya, sai su riƙa shin agent din suna rashin gaskiya ko ba sa. Sai muka samu da yawa sukan yi wannan a ɓoye, sai su sai da SIM. In aka yi wani abu da SIM, muka binciki mu san waye mai SIM din, aka ba mu information din da bayanan da hoton, ba ka iya gane wane ne ba. Kuma ba a haka. To wannan yasa sai hukuma ta ce to an tseda sai da sabon SIM, tunda waɗanda aka ba su amanar registration din ba sa yin abin da ya dace. An tsayar, za a fito da sabon tsari. Sabon tsari din zai zama insha Allah zai magance duk ƙofofin da ake aiki da su wajen gurɓata wannan yanayin ne. So wannan har yanzu ana aiki a kai, kuma aikin nasa NCC suna yi da duk kamfanonin waya, an yi kwamiti suna aiki na cewa sai mun yi yarjejeniya akan yaya za a buɗe sabon tsarin rijista na sabon SIM wanda nan gaba ba za a cutar da ƙasa da shi ba, ba za a yi rashin gaskiya ba. To yanzu kusan an kai mataki kashi 80 cikin 100 kammala tsarin, kuma mun yi contacting stakeholders ta kowane ɓangare, na musu takarda su kawo gudumawa, sai mu fitar da wani template na sabon tsari na SIM, tunda waɗanda muka sa da su riƙa rijistar din, wasu daga cikinsu, ba duka ba, ai wake ɗaya ke ɓata miya. To wasu daga ciki sun ɓata tsarin kuma sun cutar da ƙasa, wanda ni na sa an yi leƙen asiri a kansu, an je an sassiyo SIM ɗin, kuma an tabbatar da cewa su suke yin abin da yake cutar da ƙasa. Kuma kamfanonin wayan da muka zama da su irin MTN, Airtel, duk sun amince, sun ce agents ɗin nan da muke ɗauka ba duka suke abin da ya dace ba. So da haka hatta agents ɗin nan gaba dole sai ya zama akwai tsari na tsanani. Ba za mu hana ka kai aikin kamfanin waya ba, amma za a sa sharuɗa mai tsanani. Idan ka yadda ka sai da wani SIM da za a je a cutar da ƙasa da shi, ko a cutar da talaka, ko a yi garkuwa da baban wani, a zo a ƙwace kuɗin su babu gaira babu dalili, dalilin ka, to doka ba za ta barka ba. Don wajibi ne kowa ya ba da gudunmawa wajen gyara ƙasa. To wannan shine dalilin tsayarwa. Kuma aka ce to yanzu dole kowa ya nemi katin ɗan ƙasa a haɗa da SIM ɗinsa. Wannan shine babban foundation ɗin yanzu, kuma duk ƙasa a duniya haka ne. Yanzu ba za ka je Saudiya kawai ka sayi SIM a barka ba. Yau in ka sauka America, baka isa ka yi aiki na kwana ɗaya a matsayin ma'aikaci ba sai ka nemi wannan namba a ƙasar. Ba za ka yi ba. Yanzu na aiki a Saudiya, dole na san da na mallaki wannan namba ɗin. Na zauna a Ingila, ina da national insurance number na Ingila, na Turai, Birtaniya. Ba wanda zai bani ne wani abu a ƙasar ban mallaka ba. To me yasa za mu bar ƙasar mu babu tsari, kowa sai ya zo abin da yake so ya bari? Gyara yana da wahala, dole sai mun yi haƙuri, mun yi juriya mu gyara. So da haka wannan shi ne abin da
To a can baya akan wannan batun, kan tsallaka ɗaya gaba, an ɗan samu kurakurai a wasu wuraren, musamman ma lokacin da ake yi wa mutane wannan katin ɗan ƙasa. Kusan an ji sanarwa da ka fitar da sanar cewa mutum duk wanda yake da wannan korafi ko gyara zai biya ₦15,000 a je a yi masa wannan gyaran. To amma mutane da dama suna ta korafe korafin cewa wasu sun biya amma har yanzu gyaran bai yi ba.
To ni ban taɓa magana akan biyan 15,000 ba tun da nake, kuma ban taɓa cire sanarwa ba. Wannan cewa in an yi kuskure za a gyara a biya 15,000 doka ce da board na National Identity Management Commission suka yi tun shekara ta 2017, shekara 3 gabanin a dawo da ma'aikatar wurina. So da haka doka ce rubutacciya. Kuma na kira NIMC, ni a wurina kuɗin ya ɗan yawa. Na tambaye su me yasa kuɗin yayi yawa. Ni abin da ya shafi misali, ai da idan zaka duba NI number kama a cikin waya sai ka biya ₦20, amma wannan ai gwamnati ta tsaye da shi ko. To wannan shine abin da za mu ce mun yi a gwamnati. Da idan za ka yi verify number a cikin sai ka biya ₦40. Wannan shine within abin da power ta ba da dama. Duk waɗannan an tsaye da su, babu yanzu wanda wani yake biya. Amma wannan na 15,000 regulation ne, regulation na board, kuma akwai matakai da ake biya gyara. Kuma board din sun yi wannan ne saboda a toshe ƙofa na kada mutane su yawaita zuwa gyara da babu gaira babu dalili. Sunanka na iya canjawa. In mace ta yi aure, sunanta na iya canja a wani lokaci, amma ba yadda za a yi shekaran aihuwanka ya canja. Sai mutum ya zo shi kadai sai ya canja shekaran aihuwansa, duk bayan wata 3 sai ya zo ya canja. Idan hankali zai kama wannan, shin babu ayat tambaya a cikin wannan al'amari? Akwai ayat tambaya. So wannan shine dalilin da yasa su suka dan tsananta dokar. Kuma board ɗin nan fa na National Identity Management Commission ba wai board ne kawai da ake ɗauko kowa a saka ba. Waɗanda suka yi forming board ɗin, kaga CBN governor yana cikin board ɗin, ofishin National Security Advisor na cikin board ɗin, DG SSS yana cikin board ɗin, National Population Commission chairman na cikin board ɗin, Federal Inland Revenue Service na cikin board din. Nigerian Immigration Service, Controller General shi ma memba ne a cikin board din. Duk waɗannan misalai na baka, duk waɗannan manyan ma'aikatan waɗannan wuraren gaba ɗaya su kowa board member ne. Su suka zauna suka ce yawan canja shekarar aihuwan nan yayi yawa, babu gaira babu dalili. Ko a yanzu idan ka tabbatar da cewa kuskuren nan ba naka ba ne, na ma'aikatan ne, ba sai ka biya ba. Me yasa ba su hana canjawa ba? Saboda dokar da ta yi, National Identity Management Commission, ta ce ta ba da daman mutum na iya zuwa ya gyara kuskure. So mutum ya ce ma kuskure ne, ya je court affidavit, ya kawo evidence, ya yi rantsuwa, ba kai saka ce ba kuskure ba ne. Amma dole ka kawo wani tsarin da zai discouraging, zai daina kwadaitar da mutane.
Kuɗin yayi yawa, ba kowa zai
Ba kowa zai ba, so wani sai hakura. To wannan kuɗin da aka saka, an sa shi ne a matsayin penalty don a hana mutane yawan canja, tun da dokar da National Assembly ta yi ta ba da ikon a canja. Don haka ba mu da ikon da za mu ce ba za a canja ba. So amma bari a zo da wani tsari da zai hana canjawa na zuƙi ta malle, shi ne a kawo wannan. Amma yau in ka kawo evidence cewa ma'aikatar ta yi kuskure, ba sai ka biya ta wannan kuɗin ba. Ka kawo hujja ka gani. Wannan zan iya overruling na ce ba za ka biya ba. Amma kuskuren daga mutane ne, sai wani ce maka ba daga wurinsu ba ne, daga ma'aikata ne. A'a, ma'aikatar nan fa ka je registration a mafiya yawan offices mu, in ana cika maka information akwai screen a gabanka, kana iya kallon me ake rubutawa. Har in ka gama sai an ce duba duka yayi.
Kaga kuskure kenan na mutum ne, ba wai na
Ko me ofisan namu ne yayi kuskuren, ai kai ka duba a screen, doka ta baka sanda ka duba ka ce komai yayi, to kan aka yi submitting, aka maka printing, aka baka. To waɗannan abubuwan an dokar sun tsananta ta ne, wanda ba ni ne ba, kuma shekaran ta 3 da yan kai da an yi ne don a hana mutane yawan canjawa, wanda kuma ɗabi'a ce mai sauƙi na mutane su yi ta canja abu idan kyauta ne. Yanzu misali, ₦20 ake biya dan zaka duba NI number a waya. Gwamnati ta tausaya mutane, ta ce a tsaye da wannan biyan kuɗin na wannan ɗan zango da ake gyara-gyara. A lokacin kafin a canja, kowace rana da suke ɗan biyan 20 su duba, ba a wuce mutum 20,000, 30,000. Ran da aka ce kyauta ne, a ranar farko wanda suka yi aiki da sabis ya fi mutum miliyan 5. Wani ma shi kaɗai a rana ɗaya sai ya sau biyar.
Kawai ta yi.
Ya yi ta yi, ya yi ta yi. A cikin takaitaccen lokacin za ka listin wai mutum miliyan 150 sun yi, fiye da ya ninka adadin registration din a lokacin kusan sama da sau uku. Su kaga shine matsalar mu. Aka ce abu kuma na kyauta ne, to sai ga ana yawan yin sa har ya wuce iyaka. Sai kaga kai da kake so ka duba naka na hakika sai a hana ka, sai kayi sai a ce maka service is busy, sai kayi sai a ce saka sake try. Saboda me? Saboda yan yi kawai su yi ta yi babu gaira babu dalili, su yi yawa.
To mu kalli musamman wannan batun da kace ka zo Gombe a kansa, wani gwamna ya gayyace ku. A matsayinka na dan Gombe, shin kana da harsashe da yaƙini ko da imanin cewa wata rana Gombe a yankin arewa maso gabas za ta zama wata cibiyar kasuwanci, musamman abin da shafi fasahar zamani?
To ina ga an kama hanya ɗin ai a ɓangaren arewa maso gabas, saboda a Gombe muna da abubuwa da dama da sauran ba su da shi. Yanzu manyan ma'aikatu guda huɗu na gwamnati waɗanda su ne suke da alhakin fasahar zamani, dukkaninsu ko suna da ofishinsu na North East gaba ɗaya a Gombe, ko kuma suna da wani babban ofis a Gombe. NCC akwai zonal ofishinsu, za a fara shi kwanan nan insha Allah ta'ala a Gombe, Nigerian Communications Commission. NITDA zonal ofishinsu na North East yana cikin garin Gombe. Galaxy Backbone Limited a 2021 din insha Allah ta'ala na umarce su za a zo a buɗe ofishinsu na North East gaba ɗaya a Gombe. Nigerian Communication Satellite sun zo sun buɗe zonal office na North East gaba ɗaya a Gombe. To waɗannan ai su ne ma'aikatun da ke da alhakin bunƙasa fasahar zamani. To kaga ko a nan aka tsaya, duk wanda ke North East inda yana buƙatan waɗannan harkokin, to ofishinsa Gombe ne, kuma in zai zo Gombe zai zo shi. Na North West muna da shi a Kano misali, muna kuma sha'awar buɗe wasu yanzu har a wasu jihohi, daga ciki har da Katsina, akwai wanda za mu buɗe a Jigawa. A North South West muna da shi a Lagos misali, akwai wanda muke da shi a Ibadan, bayan ko ina da shi. To Gombe da ita ce. Wani zai ce ko dan minista dan Gombe, ni dai ban faɗa ba.
Dama tambayar da na so ne maka kenan.
Ni dai ban faɗa ba.
Kusan mutane za su ce to gashi kullum komai Gombe Gombe. Menene ke sha'awantar da kai, ke sa kai cewa kusan da yawa muna hira a cikin gari ga ana cewa tunda ake ministoci ba a san lokaci kankane wanda ya wa jihar Gombe hidima, ya yi mata aiki kamar dan wannan ba. Shin menene, wace irin hikima, wani irin tunani ne ya saka haka samu wannan nasara haka?
To dan uwa, na farko shi shugabanci ba na ɗauke shi ne wai abu na jin daɗi ba.
Abu ne na ka bauta wa Allah ta ɓangaren yi wa al'umma hidima. Shi yasa tun da na zama minista ban taɓa ɗaukan wai kwana ɗaya har yau da sunan wai ina hutu ba. Ina da hutu na wata ɗaya, amma saboda kada aiki ya tsaya, ban taɓa rubuta takarda ga shugaban ƙasa ina neman a bani permission zan huta na awa 24 ba. Kullum aiki nake. Saboda me? Saboda wannan amanar da Allah ya ɗora mun, zai tambaye ni gobe kiyama. Na biyu, constitution na Najeriya 1999 as amended, in ka duba section 147, 148 zuwa 149 da kuma relevant sections a cikin in addition to waɗannan, ya bayyana cewa shi minista wakili ne na jiha. A ka'ida yanzu ni wakili ne na Gombe State Federal Government, ina wakiltan jiha ce. So position ɗina a yanzu yana da alaƙa da jihar. Lokacin da nake DG NITDA, ba wanda yake buƙatar sanin jiha ta, saboda ba provision da ya ce wai sai ina jiha kaza. Har appointment ya fito, ba dole ma wanda suka yi process sun san daga ina nake ba. Amma a minista, a kundin tsarin mulki an ce minista wakili ne na jiha. To kaga matakin yanzu ya ƙara nauyi. Da daɗi babu daɗi, dole ka wakilci al'ummarka, ka tabbatar kuma ba a zalunce su ba. Saboda wannan wakilci da nauyin su yasa fa nake wannan hira. Ai da ina DG NITDA ban damu na yi ba. But amma yanzu nakan yi. Saboda me? Saboda na ɗauki, na zauna na yi rantsuwa zan wakilci al'umma. Dole al'ummar da kake wakilta zama kuma kana ba su dama ka gaya musu wasu abubuwan da kake musu da ya dace a faɗa. Wanda babu alheri a faɗa, an yi ne tsakani da Allah, kamar na sama wa mutane aiki ko na abu, sai ka yi shiru a kai. Wanda aka sama haƙƙinsa ne, shi ya je ya gaya jama'a wane ya mun alheri. Amma ban cika zuwa na ce wane ya ɗawa mu aiki ba, wane ya samu aiki, ban cika yi ba. Amma akwai abubuwan da sun shafi al'umma duka, shi wannan sai na faɗa. Wanda kuma na yi wani alheri daban a aiki ko wani abun da ya kama da wannan, shi kuma yana da ikon ya ce wane fa ya mun alheri kaza. Amma ni a matsayina na almajiri, ba a kuma karantar da ni in zo gidan rediyo in ce Ibrahim Muhammad ni na bashi aiki ba, wane wane ne na yi. Almajiri ba aikinsa ba ne. So hidimar da yasa na ɗauke ta da muhimmanci, na farko, ba na ɗauke ta wai matsayin minista don in ji daɗi ba ne. Na ɗauka akan dama ce na Allah ya bani na wakilci jihar Gombe. Na biyu, a cikin wakilcin da nake, before ɗan adam ya tambaye ni, Allah zai tambaye ni, shin na riƙe amana, na yi abin da ya dace ko ban dace ba? Wallahi ba ran da zan kwanta ne bacci ban tuna tambayar da Allah zai mun akan wakilcin da ya ce ne wa mutanen Gombe ba. Wannan yasa a cikin wakilcin, abin da ma bai shafi haƙƙin ofishi na ba, bana bari sai na je na yi. Abubuwa da dama na nemo alheri wa jihar Gombe, kashi 80 cikin 100 ba su da alaka da wakilcin da doka ta ce na yi, amma in dai na ga ina da damar da zan nemo alfarma ko alheri ya zo Gombe, zan yi. Na uku, jihar Gombe tana da fa'ida a North East akan wasu jihohi da yawa. Daga cikin fa'idodin jihar Gombe da zan faɗa shine jihar Gombe ita ce a center na duk jihohi guda biyar na North East, ita ta shida. Muna da boda da Borno, muna da shi da Yobe da Taraba da Adamawa da Bauchi. Babu wata jiha da ke da wannan. Ko a Najeriya babu jiha da ke da wannan kai tsaye kamar jihar Gombe, sai wata 'yar karamar jiha a South East, amma ko ita ba ta samu wannan ba. Bayan ta Gombe da ta South East, babu wata jiha da take sharing border da duk jihohin da ke zone din in ba jihar Gombe ba. So kaga in za a yi zonal office, sai duba ina ne tsakiya. Yau idan na kai zonal office misali Adamawa na duka komai, wanda ya tashi daga Bauchi sai ya fito Bauchi, Gombe tukunne ya tafi. Wanda yake daga Yobe sai ya shigo Gombe ya wuce. Amma a Gombe ne fa, na Adamawa shigowa zai, na Taraba zai shigo, na Borno zai shigo, na Yobe zai shigo, na Bauchi zai shigo, saboda nan ne tsakiya.
Ma'ana Wannan ita ce hikima.
Na daga cikin hikima ɗaya kenan. Na biyu, duk da jarraba da muke ciki, jihar Gombe akwai zaman lafiya a duk shekarun nan, akwai ƙarancin jarrabawa na rashin tsaro. Wannan iya daga ciki. Na uku, jihar Gombe in ka duba tsarinta, jihar Gombe jiha ne da ake karɓan baki, ba wanda zai zo bako a walakanta shi. Kai ka zo a Gombe ka zauna ka zama ɗan gida, kamar yadda in na je Kano ni ma ɗan gida ne. To kaga wannan alama ne. Akwai jihohin da idan ka je ba za ka ga an mutunta bako aka ba, amma bako shine fa kirarin da ake cewa Gombe doma lahirar yan bashi. Asali fa lahirar yan bashin shine mutum sai ya ci bashi irin shekara 50, 60, 70 a garin su, in jari ya karye sai ya gudo Gombe. In ka zo Gombe sai a baka gida, a baka jari, a baka shago ka yi kasuwa, a baka mace ka aura, har sai ka gyara arzikinka, tattalin arziki ake, sai koma garin ku ka biya bashin. Saboda kowa da idan ta sai gudo Gombe bu in bashi ya karye a garin su. Kaga duk wannan yancin alherin Gombe. To waɗannan al'amura aka duba, kuma yadda ka faɗa din, ni din ma kuma dan Gombe ne ko kuma wakilin Gombe ne.
To a kusan a cikin wannan batun naka da ka ɗauko, ka yi batun cewa akwai abin da ko bai shafi ma'aikatarka ba. A wata hira da muka yi da kai ta ƙarshe kafin wannan, ka ce yana cikin abin da ka sa ka zo ne ka kawo asibiti tsakaninka da musamman alaƙarka da shi Gurin managing director na NNPC, shi Mele Kyari, alaƙar ku ta sa kun ka nemo asibiti, kun zo kun samu mai girma gwamna akan a samar da filin da za a gina wannan wurin. To zuwa yanzu, daga dai lokacin da muka hira zuwa yanzu, a wane matsayi ake, a wane mataki wannan aikin da ka nemo na gina asibiti a nan jihar Gombe?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A tafiya ta yi tafiya, kamar yadda ka faɗa, Mele Kyari amini na ne, kuma ba wai na shekara 3 ko 4 ko 5 ba, amini ne na shekaru da yawa. Alaƙar ta sa lokacin da nake Madina, shi ya tashi tun daga Najeriya ya bi ni har Madina, ya roƙin alfarman da riƙa zuwa masallacin Annur na Abuja ina tafsiri a watan Ramadana saboda wannan alaƙa. Kuma babu wani abu da zai a rayuwa da bana ciki. Kuma rayuwarsa na ɗauke da kaman tawa ne, tawa kaman tasa ne. Duk abin da ya shafe ni baya iya bacci sai ya ga bayansa, ni ma haka ne. Inda za ka iya tambayarsa ka ce gudumawar da na bayar a rayuwarsa ko ya bayar a rayuwa na, ba wanda zai tuna wa juna. Akwai aminci matuƙa da gaske. Kowane mutum Allah yakan ɗaukaka shi, amma akwai wanda sukan zama sanadi a rayuwa. To akwai abubuwa da dama a rayuwata da zan yi alfahari da shi, cewa a matsayinsa na aboki, amini, ya taimake ni. Akwai abu da yawa da zai alfahari da na taimake shi. To ita ce rayuwa mai amfani. Na tunkare shi tun a 2019, na ce ina so ya ba mu wani major project da za a jihar Gombe. Shi da kansa ya turo ma'aikatan NNPC, shi GMD na NNPC Mele Kyari, suka zo har gidana. Muka zauna awa 2 da su, muka tsara me za a yi asibiti da komai da komai na basu. Ya umarci procurement nasu je su yi tsarin duk abin da ake so. Suka je suka yi tsarin, suka sake dawowa har gidana. Da suka ce sun kammala tsari, to haƙƙi ne, ni wakili ne na jiha. A jiha kuma ina da shugaba, shine gwamna. Na je na samu gwamna, na ce masa ga abin da muna nemo a wurin Mele Kyari, a nemi fili. Ya ce wannan ai mai sauƙi ne, in dai za a kawo mana irin wannan alheri, ai fili ba wani abu ba ne. Kuma gwamna ya ba da fili, ya ce a zo a yi aikin. So kula ga wannan, na san dai sun kammala dukan procurement process. Ko sati ɗaya bai kai ba, Mele Kyarin ya kira ni a waya, ya ƙara min bayanin wasu shirye-shirye da ake. Akwai kuma messages a WhatsApp duka da ya turo min, har ya ce ya sake turo su wakilan ne su kawo mun me da me aka yi yanzu. Na ce ba damuwa, ya bari sai mun gamu da shi. To waɗannan abubuwan da duka, alhamdulillah, ana yi ne don a wakilci al'umma.
To idan muka ɗauki mu koma ma'aikatarka.
Na'am.
Akwai abubuwa da ka ɗauko masu
Maybe na ba da daɗewa ba, insha Allah, in akwai buƙata na aji alkhairai ko kuma aji daga bakinsa wasu abubuwa da na nema a jihar Gombe da yawa da za su zo nan gaba, to insha Allah zan shirya na sa shi ma wata ran ya zo mu hirar da shi. Tunda amini ne, ko sati 3 da ya wuce na je Kano, shi ya zo ya raka ni. To misali in zan yi tafiya lokaci, nakan ce ya zo ya raka ni, kuma ya raka ni.
Zai yi kyau dai lokacin da aka shigo.
To ba laifi, insha Allah idan muka duba time da zamu zo mu kwano lokaci, zan iya gayyatar su ya zo nan din kai tsaye ko insha Allah.
To mu kalli ma'aikatarka. Zuwanka ka ɗauko wasu abubuwa, abin da ya shafi tattalin arziki na zamani, musamman abubuwan da su san a turanci ake cewa National Digital Economy Policy da kuma Strategy for a Digital Nigeria. Abubuwa ne masu faɗin gaske. Kuma kamar da ka faɗa ne, wa'adin minista shekara 4 ne. Shin akwai wani tsari da ka yi wanda ko da bayan Allah sa an gama lafiya daga wannan ofisin, wanda zai gaje ka zai ɗora daga inda ka tsaya, domin dai kada waɗannan tsare-tsare masu muhimmanci wanda za a ɗora Najeriya a ta cimma wani matsayi ta gogayya da takwarorinta na duniya, za a iya ɗorawa a ci gaba?
To na farko, abin da nake so a gane shi ne cewa ita gwamnati ba akan mutum ba ne, tsari ne. Ba na fatan duk abin da na tsara ya zama yana da alaƙa da shekarun da zan yi a ofis. Ba ni ma so ya zama yana da alaƙa da rayuwata. Ya dace ko ina raye ko ba na raye, ko ina ofishin ko ba na ofishin, aikin alheri ya ci gaba. So don haka ba abu ne da ke da alaƙa da ni ba. Ni abin da nake so in assasa alheri, idan ba na nan wani ya ɗora. Yanzu ga DG ni da matsayin ƙani yake gare ni, Kashif Abdullahi Inuwa. Ni na hore shi, a matsayin ƙani yake almajiri na. In na duba na ga na tafi na bar da cikin taimakon Allah na yi recommending ɗinsa, shugaban ƙasa amince ya hau kai. In na duba alkhairin da yake, ina farin ciki cewa idan muka bar ƙannan mu irin su a nan gaba, ko rasuwa muka yi, bayan ba zai lalace ba. To wannan shine amfanin fa. So duk inda muke shine suwa ka horar da in babu kai za su iya yi. Wallahi a cikin sector a yanzu na duba irinsu da makamantansu, waɗanda albarkacinka Allah ta'ala ya sa ko kuka karantar da su, ko kuka zama ku ne mentors ɗinsu ko yayinsu ko malamansu, suka zama abin da suke, sai ka gode Allah. Saboda baka ci gaba sai ka gina wasu. Duk mutumin da ya girma ya zama bai gina wasu a ƙasa ba, to ya lalace. So dole ya zama kana haura, kana tarbiyyantar da wasu. Yau a cikin waɗanda suke wurin, ko rasuwa na yi, A aikin da nake yi na digital economy, babu abin da zai tsaya da taimakon Allah, don ina don da za su dora akan wannan aikin alherin. Yana ɗaya daga cikin su ga Professor Muhammad Bello Abubakar, Managing Director na Galaxy. Waɗannan muna tare da su sama da shekara 20, Kashif shekara 23, Muhammad Bello ya kai shekara 25 ana tare. Duka aminai ne, kanne ne, ko wasu yayu ne, duka haka ake tare, min babil misal. To kaga ba wai abu ne da kai kanka ba, ba ma ofishin ba, a ka tarbiyyantar da wasu wanda ko baka dan ma za su ɗora aiki. So ba abin da nake fargaba.
To kafin mu ci gaba.
So da haka na ɗaya. Na biyu kuma, in ka duba policyn, na ce 2020 2030. Kaga it's not about wai ni kaina. Ƙarshen wa'adin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi ya zaɓe ni, da kansa ya ɗauki alƙalami ya rubuta suna na a minista. Ƙarshen wa'adinsa shekara ta 2023 insha Allahu ta'ala. So kaga amma policyn kuma aka ce zuwa 2030, wato bayan wa'adinsa ma da shekara 7. Kaga kenan tsarin da muke yi ba wai tsari ne na kawai gwamnati mu ba, a tsari ne akan Najeriya. Ko mu ne a gwamnati ko ba mu ba, wallahi babban damuwar Najeriya ta ce ta farko. In Najeriya ta ci gaba, insha Allah ta'ala mun yi nasara. Haka duk tsare tsaren mu ba ma kula da iya kwanakin mu ko watanni ko shekarun mu a ofis. Damuwar mu shine mai zai zama alheri ga ƙasa, kuma me za mu gina turba na duk wanda ya zo bayan mu, da taimakon Allah zai dora alheri ya nasara a kai.
To daga ƙarshe, kafin mu je ga masu sauraron mu, nauye-nauye sun maka yawa. Shin ya kake gwama karantarwa na addini da kuma wannan aikin gwamnati? Saboda sai a ga cewa anya ƙwaƙwalwa ta iya ɗaukar ƙwaya taga take iya ɗaukan wannan abubuwa haka.
To abin da nake fahimta dai a matsayina na almajiri na addini shine idan ka tsaya da addu'a kuma ka rabu da iyayenka lafiya kuma suka maka addu'a, Allah yakan baka lokaci ko da takaitacce ne, sai ya sanya albarka a cikinsa lokacin. Saboda ni kamar sai in ce albarka ce ta addu'a ta iyaye akan ta shine tusha. Abubuwa da yawa duk wanda ya zauna da ni yakan yi wannan tambaya. Wani ma ya ce wai wannan kan yaushe yake bacci ne? Saboda ina aiki lokaci 3 a.m. za ka yi message, ba zai wuce minti 1 ko 2 za ka same ni. Yanzu ga shi Professor MB Abubakar a wayar sarar nan da kama, sai ga ƙarfe 12 na dare sai na ji alarm, sai in ce me dalili? Sai ya ce ai ya sa alarm ne kullun 12 na dare zai farka, idan yana son magana da ni ya san time da zai iya samu na kenan, daga 12, 1, 2 na dare zan ɗauki wayarsa. So ya ce kullum sai wannan ya buga, in yana da buƙata sai ya tashi ya kira ni, in bai da buƙata sai ya kashe alarm ɗin ya ci gaba da baccinsa. So kaga duka wanda yake nuna cewa mutum yana juriyar ya kai har dare yana yin aiki. So ala ayyi halin kawai albarka ce ta lokaci. Kuma gaskiya in mutum yana so rayuwarsa kuma ta yi nagarta, dole sai ya dan kwatanta bin dokokin Allah. Mu ba ma'asumai ba ne, muna kuskure, amma mutum yakan yi ƙoƙari ya ga me zai yi Allah ya masa albarka. Mutum ya kwatanta yi na ibada ne ko na ayyuka ne ko abin da ya kama da haka. Gaba ta gaba, ba na rabuwa da atisaye, motsa jini. Idan yanzu aka ce a motsa jini To wannan ɗaya ka gani, inda ka gani na atisaye physically, gaskiya ba za ka ɗauka ni ɗin nake iya yi ba.
Na taɓa ganin hoton kuma.
Nakan iya tafiya da kafa, nakan iya gudu, zan iya tashi yanzu in na je aikin haji, daga Makka zan iya zuwa Mina da kafa, daga Mina in kwana in je Arfa da kafa, zan iya Maka, daga Arfa zan iya gangarwa Muzdalifa da kafa, daga Muzdalifa zan shigo Mina da kafa, zan iya zuwa Makka da kafa. Akwai shekarar da na yi wannan da kafa. Akwai jami'an tsaro matasa ne a cikin su duka babu wanda ya iya bina. Saboda me? Saboda kowa ya sare. A cikin wannan wurin da na faɗa, wannan the only time da muka shiga mota kawai shine Makka zuwa Mina, sai kuma rabi daga Mina zuwa Arfa, amma duk sauran dawo wannan har a yi dawafi a yi sa'ayi da kafa ne. So ba na rabuwa da motsa jini. Kuma gaskiya ina kula da me nake ci na abinci. Ban cika yadda in ci abinci kawai anyhow ba. Nakan kula da me ya dace da jikina, kuma ba na cin abinci in cika ciki na kaman wani kwariya ko wani abu da kama da wani. So duk wannan na da cikin abin da ke taimaka mutum na lafiya ya zama yana iya yin aiki wanda yake mai tsawo, uwa uba da kuma mutum yana kwatanta yin addu'a, Allah ya taimake shi.
To masha Allah, Allah shiga cikin lamarin.
Amin ya.
Masu sauraron mu, ga wanda ya buɗe akwatin rediyon sa a halin yanzu, kana tare ne da gidan rediyo na Progress da kuma gidan rediyon Vision FM, Amana FM, Joel FM da kuma gidan rediyon GMC, wanda muke kawo muku hira kai tsaye tare da ministan da ke lura da ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki na zamani, wato Ashek Dr. Isa Ali Pantami. Inda kusan za mu iya cewa mun kusa su kwane lokacin, kuma tambayoyin da na tsara zan wa shi minista, gaskiya kusan ko kashi 5 cikin 100 ban ɗauko su ba, da na yi rubutu da dama akan abubuwan da ya kamata neman tambaya, to amma lokacin da sai muga ya harare mu. Yanzu a gurguje za mu taho gare ku, ku shigo cikin zauren kuma ku ba da gudunmuwarku akan abin da muke tattaunawa, ko gama da mai tambaya ko fatan alheri ga shi mai girma minista. Zai iya samu akan layin da aka saba kiran mu domin a shigo a ba da gudunmuwar da ya kamata kai tsaye. Ga mai kira na farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Ina magana da Ayu na wasu daga
To me tambayar ka ko fata alheri ga shi mai girma minista?
Ina wa malam alheri, Allah ya tsare shi, Allah ya taimaka masa.
Amin, amin.
Masha Allah, iyakan.
To mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? To me tambayar ka ko fata alheri ga minista?
To ni tambayar da zan yi ga shi mai girma minista. A kwanakin nan mun ga hotuna suna ta yawo a social media.
Ba a wannan maganar mu kautar da ita, ba ma son mu shiga cikin wannan labarin gabaki ɗaya. Da Allah kar mu kawo wannan tambayar gabaki ɗaya. Tunda minista ya riga tun a shafinsa na Facebook ya riga ya musanta wannan batun mu.
Kanina ne kawai ya gaishe ni, ka bashi iko ya gaishe ni.
Da ya sauka ma ya tafi.
Malam Ibrahim Baba Suleiman na ga na Izala social media.
Assalamu alaikum.
Director General na social media.
Eh, ƙwarai kuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Eh, kana magana da Yahaya.
To Malam ha, me ye sakonka ga mai girma minista?
Daga anguwan Kagarawal.
To muna tare da kai.
Eh, mu dai gaskiya sai dai mu yi minista fatan alkhairi.
To masha Allah, minista ya gode da wannan fata alheri. Assalamu alaikum.
Gaskiya muna godiya, muna godiya wallahi.
To ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Yawwa, Abdulkadir, ina muku fata alheri kai da minista malam, ina muku fata.
Yawa.
To Allah ya saka da alkhairi duka, ina godiya.
Wato kuna magana da baban gida ne da ke garin Furo. Na yi wa malam fata alheri.
To Allah ya saka da alheri Malam Babangida, na gode sosai.
To malam amsa, gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina magana da Malam Sale daga Borno State Baya Local Government.
To daga Bayo Local Government, me tambayar ko fata alheri ga minista?
A fatan alkhairi ga minista, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai ba.
To minista ya gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To me da wa muke magana?
Sarkin bai, barka da aiki, sunana.
To muna tare da kai.
Sunana Baban Gida Usman mai atamfa da Malikin Progress.
To.
Ina yi wa minista barka da zuwa wannan gidan rediyo na Progress, kuma a ƙarshe ina mika masa godiya, akwai ayyukan da ya ɗan yi kwanan na babbar kasuwar Gombe na abin da ya shafi transformer na wutar lantarki, muna masa godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Malam Abdulkadir.
Na'am.
Sunana Adam Muhammad Albani, Chief Imam na Miyetti Masjid Gombe.
To aka maka ɗan riƙe wayar kaɗan, muna tare kai tsaye tare da Dr. Ibrahim BMD na gidan Radio Progress.
To Malam Albani, mun gode Ustaz, Allah ya saka da alkhairi ya Imam.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Dr. Ibrahim, barka da shigowa.
To barka dai Abdulkadir, ina wata duniya can da nesa, ina sauraron honorable minista a bayanan da yake kan ma'aikatansa da kuma wakilci da ke wa jihar Gombe. Babu shakka honorable minista ya taka muhimmiyar rawa a harkokin raya harkokin sadarwa a tarayyar Najeriya. To amma tambayar da nake so na yi wa minista shi ne, minista ya ɗan haskaka mana yunƙurin da Ta fuskar addini da kuma ta fuskar tafiyar da al'amura na mulki ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari. Ibrahim.
To, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulkadir Sarkin Bai, ina mai muku godiya kuma ina gaishe da malam, muna kuma yi masa addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, kuma Allah ya ji kan iyaye. Wannan addu'a ta iyaye da ya samu, muna fata duk ministocin mu su samu wannan addu'a. Sunana Dr. Ibrahim Adamu Usman. Ina so in sake wa malam tuni ne akan haɓasawa da kuma ƙoƙari da yake yi wajen cewa ya ga ya inganta wannan ministry, kowa ya san amfaninta. Wancan karon da ya yi hira da al'umma, na ba shi shawar ko na ba da shawari akan ya tuntuɓi mai girma shugaban ƙasa domin sauran ministocinmu a samu a dinga ba su workshop ta yadda za su dinga bunƙasa ayyukansu, ta yadda al'umma za su dinga amfana gaba ɗaya. Yana da dama da yake iya samu ya yi magana da shugaban ƙasa kai da kai, kamar yadda ya ba da shawara akan wannan harkar NIM ɗin, shugaban ƙasa ya ce masa gashi ayi kaza. Akwai tunarunnuka da yawa akan sa wanda ya kamata ya sake ba wa shugaban ƙasa sha.
Hello? Hello? To, layin Ibrahim ya yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Sunana Aisha daga Nasarawa.
To, Malama Aisha, mene tambayar ki ko fata alheri ga minista?
Eh, ina fatan alheri ga minista, ina masa kyakkyawan fatan alheri, Ubangijin Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin ya rab.
To, masha Allah, na kuma tambaya na a nan shi ne. Kamar yadda Alhaji Ibrahim ya faɗa.
Aisha.
Lalle lalle wani irin shiri ake yi wa matasa? Saboda matasan nan sun yi yawa, babu aikin yi a ƙasa mu ta Najeriya. Matasan nan akwai da yawa wanda ba su yi makaranta ba. Wani irin shiri gwamnati take yi wa matasan nan? Ko da a ce wadda ba su yi makaranta ba, irin wadda suke karkara, wani irin shiri ake musu? Wanda ya primary school ba da kuɗin, iyayensa ba su da kuɗin da za su ci gaba, wani irin shiri ake musu? Wanda ya gama secondary school, iyayensa ba su da kuɗin da za su ci gaba, wani irin shiri ake musu? A samu abubuwan da ya kamata a shimfiɗa a ƙasa wa matasa, wanda idan ka fito da safe kana da inda za ka je ka gudanar da wani abin da zai sa ba za ka
To Aisha, dole za mu ja miki ragama shirin duba ga lokacin namu ya riga yanki, dan ba minista dama ya amsa wannan tambayoyin a gurguje, dan ba mu lokacin namu ya tafi. Mai minista.
Da farko, yan uwa da yawa da suka kira suka yi fatan alkhairi da addu'a na alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ina godiya sosai. Na biyu, Imam Albani da ya kira shi ma da addu'a ta alkhairi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na uku, Dr. Ibrahim Biyu da shi ma ya kira ya ba da shawari kuma dai mun fatan alkhairi, kuma ya jinjina akan abubuwa da ake yi, ya kuma faɗaitar akan matasa. Shine amfanin hira irin wannan, za mu samu abubuwan da za mu gaya mutane mai gwamnati take yi, sannan akwai abin da ya dace gwamnati ta yi gyara, za mu ɗauka mu koma Abuja da shi. Idan ana Federal Executive Council, muna tabling dukkan wani koke-koke da muka ga hukuma talakawa sun yi wanda ya dace shiga kunnen shugaban ƙasa. A cikin taimakon Allah muna yi. Wani lokaci ma zan rubuta in kai masa in ce ga koke-koken da ake yi. So ala ayi halin ba dai tarbiyyar da aka mana ba ka yi wa shugaba nasiha ko shawari ka zo gidan rediyo kana faɗa, in ba haka ba sai na babu rashin aminci tsakani. Amma duk abin da muka ji ko a rediyo muka ji ko a rubuce ko wani ya koke, wani lokaci text message wani zai mun, amma sai na rubuta na kai wa president ga abin da mutane suke faɗa, suna cikin damuwa. A lokacin zai ce okay, ka samu minista wane ko ka samu wane ka ce na ce ayi kaza. Wannan misali mai sauƙi zan bayar. And so baya ga wannan misali, shugaban kasa iya da sauraro. Yanzu a cikin watan Disamba ɗin nan akwai da koke-koke mutane yayi yawa, na yi ta isar masa da abubuwa da ya ɗaukar mataki, sai na ce to bari in haɗa malamai na addini, wasu daga cikin su je su gaya wa president damuwar da ake ciki. A cikin Gombe na san akwai kamar mutane biyu da sun yi attending, kamar dan uwa Sheikh Kabiru Muhammad Kabir Haruna ya je, Dr. Tahir Ino Ibrahim misali ya je. Wani lokaci kuma akan kira wasu daban, kuma duk ƙasar an tara. So haka mukan yi wani lokaci a kira masu addinai, limamai, wani lokaci a kira fastoci a kai, wani lokaci mu shirya da Boss Mustapha ya yi coordinating, ya ɗauki fastoci ya kai. Duk waɗannan muna yi, a kai su su gaya masa. Taro ne aka yi ba wai a rediyo ba, awa 3.5 suka yi suna zaune da shi suna faɗan matsaloli. Da aka kammala zaman nan, a cikin ƙasa da sati ɗaya manyan abubuwan da suka ba shawari duka an zartar da su. Daga Yaran kankaran nan, wannan zama cikin taimakon Allah ya haifar da aka yi addu'o'in alkhairi, aka tsaya tukuru aka kubuto da su. Wannan zaman da malaman addini suka yi wanda aka kai, misali nake bayarwa. Na biyu, suka yi magana akan yajin aiki da malaman makaranta suke yi. A wurin shugaban kasa ya damu, ya ɗauko waɗanda harkar ilimi ke hannunsu, ya ba su iyaka, ya ce a je a magance matsalar. Cikin taimakon Allah aka magance ta. To akwai matsaloli da dama irin waɗannan da za a yi su, amma ba komai ne za a fito a faɗa ba. Ko hoto ba yi ba a zaman da aka yi, amma awa 3.5 aka yi da shugaban ƙasa. Kuma ba ma wani ba, gidansa aka je aka zauna, personal gidansa a cikin Daura aka je aka same shi. So kaga ya saurara a awa 3.5 nan, ba wanda ya ce wa dakata, lokaci ya ja, ko kar ka tsawaita. Kowa san da ya magana da ya gama ya rubuta, kuma ya ce kaza a je a yi. Kuma duk da suka je, ba wanda ya magana akan damuwar kansa, kowa ya magana ne akan menene matsalar ƙasa, ya za a gyara. Ba wanda ya ce shugaban ƙasa ina neman a bani kujeran haji ko a saya min mota ko a bani kaza, babu wanda ya wannan. Saboda me? Saboda matsalar al'umma ne. To kaga ba zai yi kuma duk abin da aka yi, amma dai an yi zaman kuma Dr. Sani Umar da aka yi ta magance matsalolin da aka ba da shawari cikin gaggawa, shugaban kasa ya yi ta addressing ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Jiya muna magana Dr. Tahir, sanda ya magana ya ce ka duba ikon Allah, ko me aka faɗa sai ga take an aiwatar da shi a cikin ƙasa da kwana 15. Sai suka ga duk abin da aka ba da shawari don ci gaban ƙasa an saurara ana wanzarwa. So ala ayi halin, duk abin da talaka ke faɗa ana ji ana isarwa, sai dai shugaba ba zai iya komai shi kaɗai ba, sai an taimaka da addu'a. Mutum duk iya mulkin mai mulki ba zai nasara ba sai da taimakon Allah. Taimakon Allah kuma addu'a na daga ciki. Don haka abin da zan ce da aka ce akan matasa, akwai abubuwa da yawa da ake yi. Najeriya da yawa muna da imanin cewa ƙasa ce mai arziki, amma in ka duba population ɗinmu ka kwatanta da duniya, za ka ga fa kuɗin ba yadda ake tsammanin ƙasar mu na da shi ba, don har yanzu muna cin bashi mu biya albashi. Yanzu misali ga matasa, akwai National Youth Development Fund da federal government ta ware biliyan 75 don a bawa matasa loan ƙarƙashin Ministry of Youth and Sport Development. In ka ɗauka yanzu abin da ya kawo mu Gombe nan muka yi a State University, ba don sama matasa aiki ba ne? National Adopted Village for Smart Agriculture. Muna bi jiha jiha muna yi. So mun zo fa don matasan ne, kuma don samar da sana'o'i ga matasan muka zo. Kuma na zo Gombe don a yi training na samarwa matasa aiki, na zo ya fi sau 30 a rayuwata. Na turo a zo a yi, an yi fiye da adadin da ni na zo. In ka shawarci shugabanninmu, ai sun san abubuwan da ake yi. Ba yadda za a yi wata guda ba tare da an duba manya an ce ku kawo waɗanda suka cancanta a training ɗinsu ba, ko a cikin manyan gari, ko a cikin dattawan gari, ko iyayenmu sarakuna, ko malaman addini, ko jagororin siyasa, ko manyan 'yan kasuwa, ko 'yan boko, ko abin da ya kama da wannan. Akwai CBN loan, gwamnati ta fitar da su da dama na matasa sa iya karɓa a yi. Wasu ma an mun tsaya tsayuwar daka an cire kuɗin ruwa a ciki. Sau biyu ina tunkarar CBN gwamnati ce in mutane ba son kuɗin ruwa sai an cire, ko ana so ko ba a so sai mun yi pushing mun ce a cire. Saboda me? Saboda wanda ka taimake shi ba dole sai ka ƙara wani abu akai bai zama ka taimake shi. Yanzu gashi ɗaukan mutanen da ake aiki na ɗan watanni da za a ba su 20,000 20,000 wata uku, mutum 774,000 a Najeriya aka ɗauka ƙarƙashin Ministry of Youth and Sport, Ministry of Labor and Employment, National Director of Employment, mutum 774,000 don a rage musu raɗaɗi. Ƙarƙashin Ministry of Humanitarian Affairs, Disaster Management, Social Development, ga N-Power ana da shi, ga conditional cash transfer ana da shi. A wannan karan an ma ƙara kuɗin. So in ka duba sai ka ga population muke da shi da yawa ko, amma abubuwan da gwamnati take tana yin su gwargwado. Duk da haka, insha Allahu ta'ala, Bahaushe ya ce wani kana da kyau ka daɗa da wanka. So wannan koke-koken za mu ƙara isar da su wuraren da ya dace.
Za mu iya cewa sai dai a yi mana afuwa duk masu kiraye kira mu ta waya, ba za mu
Ga Dr. Ibrahim Adamu, workshop for ministers, to for his information, insha Allah ministers muna haɗuwa da juna, muna ƙara wa juna ilimi, muna ba wa juna shawarwari. So duk inda mutum ya ga zai taimaki ɗan uwansa, muna taimaka wa juna. Hajiya Aisha, ita ma ta yi magana na irin Dr. Alhaji Ibrahim.
To a gurguje mun sakan 30 yau minista fata alheri kawai za mu yi sallama ne.
To, Malam Abdulkadir, jama'a assalamu alaikum. Sunana Anas Kubaru. Malam Abdulkadir, a gurguje da Allah ka ɗan yi haƙuri kaɗan.
Ba mu da lokaci, lokacin ya wuce.
Na sani Malam Abdulkadir, yana da alaƙa da tambayoyi da aka yi na Alhaji Ibrahim da ita Malama Aisha. Malam Abdulkadir, in ba ku manta ba, sati da ya wuce minista ya kaddamar da groundbreaking na foundation na gini, abu ne da ya shafi matasa da kowa da kowa a Najeriya, wanda ake ce masa National Innovation ko Digital Innovation and Entrepreneurship Skill. Ma'ana shine da wanda ya yi karatu da ba wanda bai yi karatu ba, yadda za a inganta wa kowa da kowa matasa.
To Malam Anas, mun gode, ba mu da lokaci, mun gode ƙwarai da gaske Malam Anas da wannan gudunmuwa da ka ban. Dole za mu fatan alheri da akwai masu fatan alheri ga minista irin su Baban Babat Tumaji da kuma Umar Kaltungo da kuma mijin Hajiya Islami Habal, ya ce ya ji daɗin bayani kuma ina ɗaukar darasi akan yadda malam yake rayuwarsa. To akwai tambayoyi da dama da aka yi, musamman ma su akwai wanda Kwamar Alasan ya yake cewa kusan sama da matasa 300,000 sun rasa aikin sakamakon dakatar da yin rijista a nan jihar Gombe. To minista ya bayani. To dole dai ba mu da lokacin na shi, kamar yadda na faɗa ɗin ne, lokacin ya riga ya mana karanci, amma dole za mu jalin za mu wannan shirin. Mai girma minista, mun gode ƙwarai da gaske da ka samu amsa gayyatar mu ka shigo cikin zaure a wannan karan. Mun gode ƙwarai da gaske kuma ne maka fata alheri, yadda ka zo lafiya Allah mai da kai lafiya.
To Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan insha Allah.
To minista yana tare da 'yan rakiya da dama, akwai shi DG na NITDA, akwai kuma shi DG na NigComSat ne ko?
MD. Na Galaxy.
Da na NITDA na Galaxy, da NITDA da Galaxy, da kuma sauran dai 'yan tawagar minista irin su Afan Buba, duk suna tare da minista gabaki ɗaya. To a madadin kafatanin wa'innan gidajen rediyo da suka haɗa mu, musamman ma gidan rediyon Progress, Vision, Amana, Joel, GMC da dukkaninsu, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai duk lokacin da irin wannan buƙata ta taso. Ta wannan gidan rediyo na Progress ta ba da dama da aka muku wani shirin, Aisha Babbayo Muhammad ta hidimar sanar ku. Suna na Abdulkadir Ali Shehu da na shirya wannan shirin kuma na gata nake cewa mu tara da ku kuma idan Allah ya sake kawo mana minista da lafiya, rai da lafiya nan jihar Gombe. Allah ya duka da muka alƙawarin inda ya shigo, inda ya wuce kwana ɗayan Allah da za mu gayyato shi cikin zauren nan mu tattauna da shi. Da haka mu kwana lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.